Ce ni ne Mumin da Wazi. Kullum kuwa in na zo ina da labari ne. Shi yasa ku bani kunne kamar Sarki Buhari. Wallahi, duba, summa tallahi, ilimin Allah na da kwari. A cikin kwarin ilimin shi ya dafa mini daɗin baki kamar gari. Shi ya sa samari, Fatahu, Hawa Abdulbari, ku bari idanunku su yi ja da addininku kamar zaki. Ba haka ba, rayuwar duniya da lahira sun yi muku wari. Yaron zamani, Allah ya ja zamani. Amma ka gyara zama, ya so sammai su tashi, kasai su yi faɗi, duwar wasu su faɗi. Yamemmen abinci ma ya yi daɗi, ya so zongonni su yi kyau kamar labadi. Bahaushe da dan Fulani, ku zanga da jikoki yana andani, ku haɗa hankula kamar mai da tubani. Let the pride of Pepe light like the tsunami. To progress, we are not the enemy. Shi ya sa mu yi ladabi, babanni da sarki, bawa da sarki. Yaron zongo mai cin tuwo da salad. Ka ba shi fried rice, sai ya zuba mishi ayoyo. Saboda shan giya, jinin shi poison ne ma sauro. Yana daddaga kafada kamar mai doro. Mai shan Fanta da goro. Bature tambaye shi, "How are you?" Ya amsa, "Tomorrow." Yaron zongo, kai fefe ne, eh, ba reni, wannan daidai ne. Kai murna kamar wanda ya ƙarfafa sunna. Kai ma zuciyanka tajwidi, bigairi gunna. Yaran zongon Accra, ku mashi da sa juna, ku wanke zukatanku, ku so juna. Zongonni mu bar fada, a bar marin da aka sa mishi shadda, a bar marin da aka sa mishi mi, a hadu da kaman zabuwan kadda. Allah ya muna arziki, ya so mu bar sa raga, muna so mu sa Gucci, agbada da Prada. Yaron zongo, kana son ka yi layya da naman alade, ai ko shedan ma ya yi mamaci da kai. Duba, yawan zikiri bai ba da ilimi fa. Allah ke ba da arziki, amma in ba ka kara kwazo ba, ka sa koko da burudun agushi. Ka ci sakwara da miyan sikiri, ka yi dura da ruwan gishiri. Duba, ba iya wakoki da dama ake nema ba, ka gane cewa gari ta yi ƙarfi fa, ka nemi ilimin da zai bari hankalinka yi ƙarfi kamar giwa, mugun fata ka fida, bar kwakwalwanka ya yi aiki kamar Toshiba. Yaron zongo, ina maka bushara, yanzu ka yi rasta, amma dakanta tukunnan ka yi tunanin taba, fara da istihara, kamin ka kare Allah ya yi maka baba. Amma kun san wani abu? Shi a wani lokaci ba haka yake ba. Ka ganni. Eh? Wando na jan kasa kaman bundin bera. Ka gan fulana kaman kwaryan fura. Na tayar da zukatan mutane kaman kura. Kuma shi na sokin mata kaman allura. Tsawon allura kuma kamar nisan nan da Abuja. Hajiya na son lalle, she ni in sayar mata da kuka. Ina cin kare ba babbaka. Girman kai kamar adaka, na yi mugu she in laka ma mai karban sadaka. Sabon wata ma zan je fadama, in yaki yan hasada, ga rigima, kajin mutane she in gasa. In kuma na fara fada, kamin a raba wannan fada, she matan da suka sa abaya sun karanta abasa. Amma kun gani, a wani lokaci da nke bacci, sai na gani mala'ika barki ya yi mini kara mai tsanani har idanuna suka bar gani. Wai kai, mugun sarmayi, mai kunnin alagalami, mai zagin malami, ina rawaito maka da wahayi, in ba ka sake hali ka bi umarnin Allah ba, tsananin da zaka ji a cikin mutuwanka ya fi wutan Fir'auna. Mala'iku sun ta maka mari, she aljinnai sun ta maka sanda, kurjin jikinka sun ta wari, she mutane su yi ta maka adda, a wasar da gangan jikinka ya so susosi su cinye ka kaman ganda. To da sha'anin mafalkin ga, na kai gaban Malam Famfarewa. Ya duba a cikin samai, ya bubbuga a cikin kasai, ya bincike a cikin littattafan samarakanni. Sai ya ce mini, inda ba ka falka da sauri ba, inda mala'ika ya yi maka dura, kamin ka falka ka yi kashin finkaso.
Mutane, ku duba, an haife ni a cikin unguwan gangsters, Roma da Sinani scammers, ana tara gemu kamar Mufti Menk, a kare a yanke a sayar ma yan sa wig. Uban sunna, gayu ke zana ma imamai hutuba, abinda mu ba mu so mu ji ni bari an raba gari. Kawurai unguwa sun gan boni duka daban-daban, muna nika su ne kamar moli. Shi yasa yanzu suka haifu, sai su sa ma diyoyinsu Ali. Amma American Muslim, ni yanzu na tuba. A da na karanta Kur'ani, sai cikin mutane ya murda, amma yanzu na kware a cikin lugga, a cikin hadisai ina iya ciro dalilai da hujja. In zan yi fisari, sai na duka. Yanzu zan sha dauri ma, sai a cikin buta. Na bar sha'anin mata, na ga wandon na macen da aka shanya ma, sai in suma. Nafiloli na na walkiya kamar watan da aka wanke. Ni na bar cin biskit, sai dabino da ya bushe. Na yi azumi har hanjin ciki ya soke. Wurin yabin Allah kuma ni ka dake, ni ina zikiri har tasba ya bace. In zan sha ruwa, bismillah. Na kare, alhamdulillah. First born na, ina sa mishi fadlullah. Wallahi, ina yi tunanin da shi in ce subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wallahi, ai tuban nasuha, wanda Qur'ani ke ce mishi taubatan nasuha. Na karfafa sunnan Annabi, na gama mata fudu gaba daya, wallahi. Zan gina masallaci kusa da tekun Labadi, in yi addu'a kamin sabon wata, Shatta Wale ya zama mini ladani. Wallahi, Allah na da ban mamaki. Ni da wani lokaci in ke buɗe baki da fito da sigari. Yanzu a wurina almajirai ke neman bayani. Ana kamanta ni da Imam Ghazali. Wasu na gani a cikin mafalki ina shan iska da Imam Bukhari. Inda da kenan mafalki da banza a gani na sata wandon su da Muntari. Ko kuwa ina sokin Nadia Buari. Mutane na son pizza, shan sara musu tubani. Shi yasa kada ka bar laifuffuka su saka tunani ko yaya warin su yake, Allah na iya bari su yi kamshi kamar tulare, domin shi ne Gafurur Rahimu. Maimuna da Aminu kira akan Sami'ul Alimu, wanda ya dafa mini baki mai daɗi kamar dabino, domin shi zai iya bar ku bar cin gulman ganilu. Watale. You see me, I'm that Zongo boy. See, I was born and bred the hard way. Even the bread I was fed was hard as clay. And back at school, me, I'm the only Odeshi in class. And I like fried milk, wagashi. I sometimes distribute apple in class, but I can still manage to come last. So, you see, the teachers, they whip my body with canes like grass. But I need only report them to my brothers and they will calculate the beatings for them like maths. Yes, I was born and bred in the Zongos. When Moses freed the Israelites from Egypt, he led them straight to the Zongos. My favorite is Sobolo, not Adonko. Where can I find the National Chief Imam of Ghana? In the Zongos. How about the President of Ghana? In the Zongos. How about 60% of the prisoners in Nsawam? Yes, that is why I call diversity. They say the cat dies of curiosity, but I still don't know of a cat who graduated the university. I am that boy who can charter an Uber with Nokia 3310. You know, I completed SHS without buying a pen. You had candies. Me, I had Alasa toffee. But that was before Togbe cursed me with Aigbe toffee. It's only in the Zongo you can see Davi selling Hausa koko. But you know something? Me, I will stand for a brother if he is right. No matter the name, Ali or Bright, the stormy weather, and when the sun shines bright in darkness and light, I feel agonized within your plight. And that is the true Sharia law. So I pray for strength, the hammer of Thor, the sound of a lion, let me roar, and tell Ampalalu to give me more. This world we wouldn't prosper. They cursed the day we were born, even the blessed land of Alaska, when it they thought we couldn't grow corn. And they sold to us movies of porn. So we became lustful. Even though in our left sight that is shameful, we never cease to be grateful. That is why you see me in dreadlocks and my sister in bare backs, but we still hasten to prayers like Maybachs.
They thought the Zongo boy would die. He would die with a hen in his armpit. The hen suffocating of fermented body odor. An odor strong enough for Allah to reveal to mankind. Suratul Bafin. But we will rise above the clouds and dine in the skies. A cutlass to the right and a shovel to the left. A calabash dripping wet of freshly brewed lamujin. And even if we fall from the heavens, we will bounce on Tuo Zaafi, then land safely in the sands of Auntie Muni's Waakye. And on the day we fall, the thunders will crash for the skies to weep cocoa. We will cover the rains with boughs of kose and cover them with Picasso. Then go to a bath under the streams of what? Ayoyo. After that, we will pour libations from the Buta. It will spill in honor of our fathers and ancestors. Usmanu Nuhu Sharubutu Mai Kankan, Malam Mai Kano, Alhaji Kente Bako, overburden us and we will sweat Zamzam, slay us and we will bleed Sobolo, try mu, ka yi kashin tolo-tolo. Mu yaran Zongo, a yi muna wankan zumunci, ko ka yi muna matsin hasada, ba mu kashin zalunci. I am that boy, bold and coy, never had your cartoons and toys. We had to toil extra, using bullets in bursting balls. My sister as beautiful as Helen of Troy, but she lives in dirty soils. So how can Paris see her to employ? Unlike Mrs. Lois, whose background echoes a voice seductive enough to keep the Harmattan moist. In the West,
Ladies and gentlemen, another round of applause for our poets. They've done so well. I know you're thinking, yeah, I know, I know, I know, I know. Slow, slow, chill. Okay, so I'm actually marketing this dress for a friend. She's here. Her name is Salima. And yes, she designed this. So, okay, so her contact is actually here.
Okay.
Not for the guys. Okay, for my ladies who want to get this beautiful kimono done, 0269 909424. You can talk to her and negotiate price with her. Hey, okay. 0269 909424. 909424.